نعم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا سافير لتنين 17 ga watan Rajab shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 1 ga watan uku shekara ta 2021. Muna cikin littafin Jami'ut Tirmizi, sannan muna cikin Abwabu Tahara an Rasulillah, sannan muna cikin hadisin da yake mana magana akan wato ya halatta ko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zagaye matansa, ya kewaye matansa da kuma wanka ɗaya. Ai mana ya kwanta da su a lokaci guda, daga wannan ya fita ya je ɗakin wannan, sannan da ya gama ya wanka ɗaya. To wannan hukunce hukuncen malam yake jero mana. Ina jin ba mu karasa ainihin matsalolin babun ba, muka dan dakata. Na ce akwai wata matsala da ya kamata mu karanta, shine da yake cewa wallazi tahassala min kalami ahli ilmi fil hikmati fi istiktharihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama minan nisa'i asharatu aujihin. Yace maganganun da malamai suka yi dangane da hikimar da isa Annabi ya auri mata da yawa, akwai hikima malam. Yace dangane da maganganun da malamai suka yi dangane da hikimar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yawaita mata, suka ce an samu hikimomi guda 10. Ta farko, an ya kasura man yushahidu ahwalahu albadina fayantafi anhu ma yazunnu bihi almushrikuna min annahu sahirun aw ghayru zalika. Yace hikima ta farko, saboda a samu yawaitar wanda za su gane baɗinin Annabi, wato cikin gidansa, ɓoyuwar Annabi ba wai zahirinsa ba, a samu wanda za su yawaita ganin halayen Annabi na ɓoye. Saboda me? Yace don a kore abin da mushrikai suke mugun zato na cewa Annabi matsafi ne. Ba ka suke taɓa ba, Allah ya ta ainihin ƙaryata su, ya ce suna ce ma sahirun majanunun. To idan aka samu mata da yawa, ba mace ɗaya ba, mata da yawa, an gane, ai da wahala a ce ba za su ga komai nasa na ɓoye ba da za su zo su faɗa a waje, a gano cewa in matsafi ne, ai wanda suke tare da shi a ɓoye su za su fi sanin yadda yake tsafin. Na fata an gane, idan mace ɗaya ce ko biyu, ba lalle ne su faɗa ba, ba lalle ne a sani ba. Amma mata wajen 10, kuma kowace ƙabilunsu daban-daban a Larabawan ma, an gane ka yadda ma ba Yahudiya karewa kenan, ai dole za ta yi ta kai labarin Annaba a danginta, kuma abin sai ya yaɗu. An gane, kaga sai aka kore wannan mugun, an gane, zargi da zato da mashirkai suke na cewa Annabi boka ne, kaga ya kau. Wannan yana ɗaya daga cikin hikima, in ji malam. Hikima ta biyu, malam ya ce dan ƙabilun Larabawa, litatasharrafa bihi qaba'il larabi bi musaharatihi fihim, dan mafi yawan ƙabilun Larabawa su samu ɗaukaka da sarakuta da Annabi. Ba dan yawaitawa da aka ba, da watakila ƙabila ɗaya ce za ta samu ɗaukakar nan, in duk Ƙuraishi ne. To duk matan Annabi ba Ƙuraishawa ba ne, akwai Ƙuraishawa wajen uku ko huɗu. To sannan akwai wanda ba kuma Ƙuraishi ba ne, Larabawa ne. Kai na gaya ma hadda ma wacce ta aka tsallaka aka auro wacce take ba Yahudiya. Aga duk wannan kowace ƙabila tana da ikon ta alfahari, ta alfarma da cewa ni ma sirikin Annabi ne. Da Allah ana ga ƙabila ɗaya ce za ta yi wannan ainihin alfaharin ba ta samu wannan ɗaukakar. Hikima ta uku, in ji malam ya ce, li ziyadati fi ta'allufihim lidhalika, dan a samu ƙarin jan hankalinsu da tattaruwarsu zuwa ga Annabi. Sai aka wayi gari matan nan da Annabi ya aura da yawa, sai ya zama duk kabila suna son sa, ba kabila ɗaya ce ta soka ba. Tunda an gane, dan duk inda ka je kai aure, sai kaga mutanen garin nan suna son ka, sai kaga dangin mutanen nan sun zama yan uwanka. Sai yasa ake so ku yawaita mata kuma hurhudu. In ƙwaya ɗaya ce, to dangin ka fa sun takaita daga dangin ka sai danginta. Amma matan ka huɗu, duk dangin kowace duk gaba ɗaya sun zama yan uwanka. Malam, ka ƙara samun yan uwa da yawa fiye da yan uwanka ba su wai ainihin kaɗan ba. Daga yan uwanka na jini sai yan uwanka na wannan matar taka, to wancan ma yan uwanta yan uwanka ne. Wataƙila kuma inda hali a wuro su gari daban-daban, haka ake so. Na fata an gane. Ya zama kana da yan uwa a Kaduna, kana da yan uwa a Sokoto, kana da yan uwa a Zaria, an gane ko? Duk inda ka je kuma sai sun karɓi ka hannu da kana da inda za ka kwana.
An kiyaye da kyau ko kuma yan uwanka ne. Wannan yana daga cikin hikima. Hikima ta huɗu, liziyadati fit takalifi. Na jalar mai na sanya magana.
Ya kaga makocinka da Allah ya rasu.
To wallahi ko shi ma ku galla, wallahi malam haka ne, Malam Muhammadu, ko kalla dai ishara ce, wai makoci na Alhaji Muhammadu, tunda na zo unguwan na haka na same shi da mata huɗu ni dai. To mata huɗu kuwa malam, akalla zaka sami yaya 40, don kowace ta zo da yaya goma goma, in an ci sa'a ta zo da yaya 15 biyar. Ina fatan an gane. To ka aurar da su malam, kamar yadda malam yake faɗe, duk dangin kowace gashi ya zo ya aurar da yaya. Yanzu yayan nan gaba ɗaya mazansu da dangin mazansu gaba ɗaya su zo me, za su zo ta'aziyya ko? Sannan za su zo me, an gane, za su zo a zauna a yi ma sallah. Malam ya ishe ka da ishara, kamar da duk wanda ya halarci jana'izar Alhaji Muhammadu Cerere, malam ya ga inda jama'a suka haɗu da yawa da sirri na iyali. Na fata an gane, don ga 'ya'yansa da ya aurar, ga 'ya'yan, ga maza, ga mata, na fata an gane, sannan ga sirkansa duk gaba ɗayansu haka a tare da su za a zo. An ga dan Allah ku daure ku je ku yi aure, ku aure mata huɗu, kun ji? Dan Allah ku je ku yi aure, ku aure mata huɗu, dan Allah ku daina zama da ɗaya ɗin nan, dan Allah ba wani zamani sai a hankali Alhaji, dan Allah ku je ku yi aure, dan Allah ba aure mata huɗu, kun ji ko? Allah shi kowace tana zuwa da arzikinta ne, kowace tana zuwa da ainihin baiwarta da irin arzikin da Allah ya mata. Ina fata an gane, ba kake ɗaukar nauyin su ba, inda Allah ya baka zai baka nauyin su, zai baka arzikin su. Allah ya datar da mu. Malam ya ce na huɗu, li ziyadati fit takalifi, dan a ƙarawa annabi kallafawa, ɗaukar nauyi da zai fi kowa lada da daraja. Mai mata huɗu kana ganin ba zai fi mai mace ɗaya lada ba? Zai fi mala. An gane, don yadda ciyarwarsa da shawararsa da takalifinsa zai yi. Shi mu'jizar annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya zamo haisu kullifa, inda aka kallafa masa Allah ya shagalahu ma hubbiba ilaihi minhunna anil mubalaghati fit tabligi. Ka san shi mu'jizar ma da karamar gayi da mata tara, amma kuma matan nan ba su hana shi isar da saƙon Allah ba. Kai ku yanzu ƙwaya ɗaya har ka fara surutu, ka fara yanayin rayuwa, yanayin menene, yanayin kaza, ko ba haka ba ne? An gane, akwai nauye-nauye, akwai mai ga mata tara ko mata 11, amma ba su hana shi isar da saƙon Allah ba. Da Allah wannan ba karama? Akwai mu'jiza, akwai karama mala. Wannan shine sirri na nawa? Sirri na huɗu. Mala ya ce sirri na biyar, litakasura ashiratahu, dan danginsa su yawaita, min jihati nisa'ihi, kamar yadda yanzu muka bar labari ga Alhaji Muhammad Cerere, malam danginsa sun yawaita, domin duk dangin matarka dangin ka ne, dole su kaunace ka. Ina fata an gane, duk gaba ɗaya kowanne haka suka zo malam aka cika wajen nan ko. To shi ma annabi kaga kowace mace danginta sun zama dangin annabi. Shine litakasura ashiratuhu, ashira dangi, dan danginka su yawaita, min jihati nisa'ihi, ta ɓangaren matayensa. Dan kowace mace nake gaya maka danginta sun zama danginka, haka za su zo kuma ranka ta kaf a haɗu malam a dafa maka a rayuwa. Dan Allah ana ganewa, kamar yadda gashi nan mun gani a nan, kamar yadda malam yake faɗi Allah ramma, fatazdadu a awanuhu, mataimakansa sai su karu, wanda su taimaka ma a yada musulunci. Malam ya ce alaman yuharibuhu, akan wanda suke a ƙasa, dan dole sai sun ji nauyi ko solidarity sai sun ma. Na fata an gane, ana samun wannan haka ɗabi'a ɗan adam take, sai ga ana ƙoƙarin a dafa maka kawai saboda ka auri matarsu, sai su dafa ma a yaƙi wanda yake magaucinka. An gane, kuma ko da ba ka kan gaskiya, ballan tana kana kan gaskiya, haka al'adar rayuwa take. Ana ganewa. Na shida, naqalul ahkam shar'iyya. Mala ya ce ciro hukunce hukuncen shari'a allati la yattali alaiha ar-rijalu, wanda maza ba za su iya ganin wannan hukunce hukuncen ba. In mace ɗaya ce sai zamo kaɗan za mu samu, ba ta iya, amma matan nan wajen 11 kowace ta rawaito mana wasu hukunce-hukuncen da mata ne kaɗai za su ɗauko mana shi, don ba wanda zai zauna da annaba cikin gidansa. Irin wannan hukunce-hukunce gashi nan kuwa za ka ji an rawaito mana. Shine ce li anna akasara, domin mafi yawan abin da yake afkowa tare da mace yana daga sha'aninsa, dole wannan abin ya buya, ba kowa ne zai sani ba, dan daga kai sai matarka. To in ya shiga gida, duk abin da yake cikin gida za ga matan annabi ne suka ɗauko mana, suka rawaito mana. Gashi nan su Sayyida Aisha, Maimunatu, Ummu Salama, duk sun rawaito mana. Malam ya ce na bakwai, sirri na bakwai, hikima ta bakwai, al-ittila'u ala mahasin akhlaqihi al-batina, kuma a ƙara samun tsokaci akan kyawawan halayen annabi ɓoyayyu, wanda in mun ga na zahiri to matansa sun ga na baɗini, wanda su a cikin gida ne.
An gane mu'amalar da suka yi da shi, a nan aka rawaito mana, sun rawaito mana kyawawan halayen annabi ɓoyayyu, domin annabi ya auri Ummu Habiba, kuma babanta a sanda annabi ya aure ta maƙiyin annabi ne, don bai musulunta ba. Safiya, annabi ya auri Safiya bayan an kashe babanta, bayan an kashe amminta, wan babanta, kanin babanta, bayan an kashe mijinta, kaji ba, amma kuma annabi ya aure ta. Malama zai yi wannan? A yanka ka za ta yi, ko ba ka ba ne? Wallahi yanka ka za ta yi, tunda kai ka kashe man nan manya manyan fa yan duniyar ta gaba ɗaya, babanta, kanin babanta, mijinta, duniyar ta gaba ɗaya ka kashe mata, amma ka aure ta kuma ka zauna da ita. Malam ya ce kai da ba dan annabi yana da kyakkyawar halaye ba cikakku ma, an gane a nagarta din ma ƙarshe, ya ce da duk gudunsa za su yi, da gaba za su yi da shi. Amma sai ga shi labari ya tabbata cewa matayen annabi suna tsananin son annabi fiye da iyalansu. Sai ga Safiya da take son annabi ba ta son ubanta, ba ta son mijinta, ba ta son kanin babanta, duk gaba ɗayansu. Yadda take tsananin son annabi, ai lallai ta ga kyawawan halaye ne. Ƙarshe ma kuwa kyawawan halaye shi yake narkar da zuciyarka, ya jawo hankalinka. To annabi ya gwada su, kuma a gwadawar tasu ma ƙarshe, dan da ba dan haka ba babu wanda za ka ce kamar yadda muka gaya ma babanta da komai, kuma ta zo ta ga duk duniya ba wanda take so sama da kai, kuma kai kashe su, kai ne sababin kashe su. Lalle akwai kamala ta al-akhlaq da Allah, kuna ganewa? Shine abin da malam ya faɗa a nan. Sai da aka wayi gari sanda annabi zai rasu, Safiya kuka ta saka. Da annabi ya farfado ya suma, ta ce ya Rasulullahi, ya Rasulullahi, da Allah zai da sai a ɗauke ni, kai a bakka. Sai ya suma. Yana farfado ya ga mata suna zaɓe, wai kishiyoyinta, kaji, ita a ce tana da soyayya, ka ga ka san dai. Sai annabi ya ce da gaske take, wallahi ba da ƙarya take wannan maganar ba. Annabi ya ce da gaske take abin da ta faɗa. Dan akwai wacce wataƙila faɗi ta yi ta ba don ta samu shiga ko don yaudaruwa, an gane, da yaudara akwai sai za ta iya yi, kai ma za ka iya yi, duk mata za su iya yi, suna irin wannan a ce ai don ta samu shiga, game yadda su ma suka rin. Amma sai annabi ya ce, kalmar annabi ya ce da gaske take, wahayi ne ya tabbata, ya san da gaske take, Allah ne ya san zuciya. Ina fatan an gane ko. To kaga wannan me yake nuna mana? Safiya fa ita ce wannan. Allah ka dattar da mu. Malam ya ce na takwas, ma taqaddama mabsudan, abin da ya gabata mun yi bayanin sa filla filla a baya, min kharqil ada lahu, na keta al'ada ga annabi. Wannan mu'jiza ce ma, inda kuma annabi yake yawan jima'i da iyalinsa, ma'a taqalluli, tare da kankanin cin abinci da kankanin abin sha. An gane, ga yawan azumi, ga yawan wisalu ma, azumin ma har wisali yake yi wanda mu ba ma iya yi. Me ya wisalu? Ka ɗau azumi ka zarce baka sha ba, ka ci gaba da azumi da daddare ko ruwa bai sha ba, washe gari ya ɗau azumi. Kai wa zai iya wannan? Kuma sannan ga yawan jima'i, mutuwa mutum zai, lalacewa za ka yi wallahi. Don ko yanzu baka cin abinci kana yawan jima'i, lalacewa mutum yake. Kai ko yana cin ma da gaske, in yi dirbabu jima'i lalacewa yake. An gane, lalacewa mutum yake yi, ya fatattake, ballantana kuma ba ci. An gane, kuma jima'i ma ba zai yiwu ba. To shi mu'jizar karamar yaya ga ƙarancin cin abinci, wanda yawan cin abinci shi ke kawo sha'awa, ko yawan shaye-shayen abubuwa da za su kara ma nima a rayuwa, su kara ma sha'awa, annabi babu. Da Allah ana ganewa. Sannan gashi me nassi ne, annabi ya ce duk mutumin da sha'awa ta damar ya rinka yawan azumi, ko domin yawan azumi in ji annabi ta kasur sha'awata, za ta karya sha'awarsa. Amma fan kharaqat hadhihi al'ada fi haqqihi, a haƙƙin annabi sai wannan al'adar ta keto, sai zama mu'jiza ce. Domin shi ba ga yawan azumi sha'awarsa amma bata ragu ba. Da Allah ana ganewa, eh, har da wisali, sannan gashi babu cin abincin, babu shan abin sha din, wannan sai ya zama a lallai an gwada wa al'umma, an gwada wa duniya, an gane jima'in annabi da yake, yawan matan annabi da kuma kowace sai ya biya mata buƙata. Da Allah ana ganewa menene me ya faru nan wajen? Mu'jiza ce mala, akwai ainihin keta al'ada a ciki. Mala ya ce na tara da na goma shine abin da ya gabata, ciro wasa daga ainihin wato sahibu shifa'i mai ashafa, alƙali Iyad kenan, da ya ce abu guda biyu, kuma sai gashi annabi guda taran nan ya yi tahsinihin nan, ko mata tara ko cika biya mata buƙata, ka je ka bincika waɗanda suke da irin matan nan huɗu, sarakuna ga ƙwarori, Wani sai ya shekara bai kwanta da wata kwarkwarar ba, tana nan tana fama da bakin ciki, ya kasa biya mata bukatarta duk da tara sun da yi. An gane? Amma annabi ya tara su kowace kuma ya katangance ta ga barin ta sha'awa, wanda haƙƙi ne na aure. Kasan ba za ka yi wannan baka da kai wannan. Wal qiyamu bi haqqihinna shine na 10, da tsayawa kowace kuma ba ta haƙƙinta. Kai ɗaya ma ya kasa ba da haƙƙin, ya biyu, ya uku, ya huɗu, ya kuma haka tafi 10, amma kowace annabi ya bata haƙƙinta. Ya ce wannan yana daga cikin hikimomi mala. Ina fata an gane da za a gani. Ya Allah ka datar da mu. Shine a nan sai ya waƙe mana su, su kansu sai da ya waƙe su a waƙe waɗannan hikimomin a jere ya kawo su. Allah ka datar da mu. Bari mu ɗora. Malai ya ce masala ta gaba, wa fil babi an Abi Rafi'in. A wannan babi bayan Anas ya rawaito irin wannan jawabi da ya ce annabi ya zagaye iyalansa, an gane, da wanka ɗaya, an sami irin wannan hadisi daga Abu Rafi'in. Bararren bawansa ne ya rawaito wannan hadisi inda yake cewa annan nabiya, annabi sallallahu alaihi wasallama, dafa zata yaumin, ya taba kewaye wata rana, ala nisa'ihi, matayansa, yaghtasilu, yana yin wanka, inda hazihi, yayin da ya kwanta da wannan, wa hazihi, wa inda hazihi, haka ne yayin da ya kwanta da wannan, yana shiga in yi jima'i da ya kwanta ya fito sai ya wanka. Kala ya ce fa qultu lahu, ni Abu Rafi'in sai na ce da annabi, ya Rasulullah, ya annabin Allah, ala taj'aluhu guslan wahidan, ba ka mai da shi zaman kaɗai ba? Kala sai annabi ya ce haza azaka, ai hakan shi yafi tsafta. Ina fata an gane, shi yafi tsarki, wa adayabu, shi yafi girdi da daɗi, wa adharu, shi yafi tsarki. Amma hadisin Anas ya fi wannan inganci, in ji malam. Kala Abu Isa, Abu Isa Tirmidhi ya ce hadisu Anasin, hadisin Anas ɗin nan hadisun hasanun sahihun, domin Buhari da Muslim ma duk sun fitar da shi. Wa qad ittafaqa alaihi shaykhani, hadisi ne malam gangariya janu. Wa huwa qawlu ghayr wahidin, ya ce wannan ita ce maganar mafi yawa min ahli ilmi, daga mabota ilimi, minhum, daga cikin su al-Hasan al-Basri, akwai Hasan al-Basri, sun ce Allah ba asbabu laifi an ya uda, ya ƙara komawa ya kwanta da iyalinsa, qabala an ya tawadda'a, kafin ma ya alwala, ko alwala ma ba sai ka yi ba, ballanta na wanka. Ya halatta matan naka, a'a hudun ne kai ma zaka bi su a sa'i guda, ko a'a matarka ce ƙwaya ɗaya, yanzu mutum ya kwanta da ita ya ƙara komawa ko alwala bai ba, ya halatta. Ballantana ma ya wanka, ko alwala ba sai ka je ka yi ba, ya ƙara ku kai ko wanke gabansa ma ba sai ya yi ba, ya halatta. Wa qad rawa Muhammad bin Yusuf hadha, Muhammad bin Yusuf ya rawaito mana wannan hadisi an Sufyana, daga Sufyana, qala ya ce ana Abi Urwata, ana Abi al-Khattabi, ana Anas, daga Anas. An samu haka ya ce wa Abu Urwata, kaga Abu Urwata huwa Ma'mar bin Rashidin, shine Ma'mar bin Rashidin. Wa Abu al-Khattabi, shi kuma Abu al-Khattabi sunansa na gaskiya Qatadatu bin Di'amata. Me hikimar nan? Ka Allah saka Imam Tirmidhi. Hikimar irin wannan bayani, in an faɗi alkunyan mutum a faɗi sunansa, don kada ka ga hadisinsa nan gaba ka ɗauka wani hadisi ne daban, wani isnadi ne daban. An gane? Sun ce wannan rinka kulawa a ilimin hadisi mina da muhimmanci ƙwarai da gaske, kamar yadda Imam Suyuti ya faɗa. Sai yasa zaka ji Imamul Tirmidhi in ya kawo hadisi da kinaya, an gane, to zai gaya ma sunayen mutanen, saboda me zai iya yiwa nan gaba ka ƙara ganin hadisin a wani littafin ko a wani wuri an ce haddasana Ma'amar bin Rashidin, haddasana Qatadat bin Di'amata, kaga da an ce an Anasin, sai ka ce hadisin nan ya ƙara ƙarfafa kenan ko? To kuma ruwaya ɗaya ce. Na fata an gane, an Anasin, sai ka ce to na ƙara gano ta ɗariƙa ɗin, wata hanyar ko ta hadisi zuwa Anas, an samu wani ma Ma'amaru bin Rashidin ya rawaito, alhali baka san cewa a'a shine dai Abu Urwata, shine dai Abul Khattabi. Dan Allah kuna ganewa, wannan yana da muhimmanci shi ma ilimin hadisi ya dinga kiyayewa. Sai yasa Imam Tirmidhi yake fayyace mana su, kamar yadda Imam Suyuti ya faɗa, ya ce ainihin wannan wa hadha muhimmun jiddan, ya ce wannan yana da muhimmanci a ilimin hadisi, gane ainihin waɗanda aka rawaito a rinka faɗin sunayensu na gaskiya idan alkunya ce da su, don kada nan gaba ka yi roɗo, an gane, ka samu wahamin cewa a'a to ashe suna hadisin nan yana da isnadi guda biyu, ba haka ba ne. Babu ma ja'a, mun gama ma da wannan babi kenan ko? Malam ya ce babu ma ja'a, babin da ya zo idza arada an ya'uda, Idan mutum yana son ya ƙara komawa yi jima'i da iyalinsa, tawadda, ya alwala in bai wankan ba. Ina fata an gane. Ko kai wanka in ka kai ka gama kai wanka ƙwaya ɗaya, ko kuma a'a da ka rinka wankan nan kamar yadda muka samu a waccan ruwaya ta Abu Rafi'in, ko annabi yayi jima'i a nan ya wanka, ya fita a nan ya wanka, to ba sai kai wankan ba, wataƙila ka kamu da limoniya, yanayi na sanyi, an gane, je ka kai alwala, ka wanke gaban ka kai alwala, ya ka zo ka ƙara komawa, ko ka je wajen waccan ɗayar, ita ma in ka gama jima'in ƙara wanke gaban ka, ka ƙara ainihin yin alwala, ka shiga wancan ɗakin, ko kuma in matar ta ce kai ta yin haka, wannan ma mustahabi ne, sunna ne, an so haka. حدثنا هناد قال حدثنا حفص بن غياث عن عاصم الأحول عن أبي المتوكل عن أبي سعيد الخدري، دقى أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي، دقى النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال يتي إذا أتى أحدكم أحلا، idan ɗayanku ya zai kewa iyalinsa, jima'i ake nufi, sun ma'ara da an ya'uda, sannan ya yi niyyar ya koma, fal ya tawadda bainahuma, ya alwala tsakanin jima'an nan guda biyu, da na farkon da na biyun da zai koma, ya yi alwala wudu'an, alwala irin ta shari'a. Mala akwai hikima da aka kawo wudu'an, suka ce jaddada karfafawa ne, ta'akidi ne, zuwa da masdari a larabci yana ƙara kore duk wani ihtimali. Me ma'ana ihtimali? Yana ƙara kore wakka ce alwala ma'anarsa wanke gabanka kawai. Alwala ta shari'a ake nufi. Da cewa yi falyatawadda kawai, ya ce sai ihtimali ya shiga, zai iya ɗaukar ai ma'ana alwala a larabci ana nufin wanke hannu, wanke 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 abu kawai. Na fata an gane. Amma suka ce zuwa da masdari, an gane, ya kore mana wancan ihtimalin, ka kaddara wanke gaba ake nufi kawai. A'a, wai alwala irin ta shara ake nufi. Shine hikimar da aka ce wudu'an, falyatawadda wudu'an. Wannan ne malamai suka ba wa Imamul Qurtubi ainihin raddi, da Imamul Qurtubi ya ce ai alwalan nan ana nufin wanke gaba ne kawai. Suka ce a'a, bai karanta hadisin ba, sannan bai bi ruwayoyin hadisin ba ne, ko kuma mai ma'uzuri, watakila bai bi ruwayoyin hadisin ba, da ruwaya ta ce fal yatawadda wudu'ahu lis-salati. An ƙara samun fayyatau ko an ƙara fayyace mana ma, an gane lalle ya alwala irin alwalar sallah. Nan fal yatawadda bainahuma wudu'an, malam ka kiyaye a larabci duk inda masdari ya zo yana kore ihtimali ne malam. Wannan ba alwala ba wankewa kawai ake buƙata ba, ba wanke gaban ka kawai ake buƙata ba, alwala ake buƙata irin alwala ta shari'a. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anin nabi qala in idza ata ahadakum, ay idza jama'a ahadakum ahla, an gane shine ma'ana ahadukum ahla ay zawjatahu, idan mutum ya zai kewa matarsa au jariyatahu ko kuyangarsa wacce ta halatta ya kwanta da ita, bai wasa kenan. Ya ƙara komawa ila jima'iha, zuwa jima'in ta marratan ukhra, marra ta biyu. A wani lafazin na Imamu Muslim cewa yi idza arada an yu'awida, shine idza arada an ya'uda ko an yu'awida, bi ya halatta. An gane daga ada, an gane ko kace daga awada, sai ya zama ainihin wato yu'awidu. Idan yana ne ya ƙara komawa min babin fa'ala ne, wa huwa bi ma'anar awwal, duk ma'anarsa ɗaya da idza arada an ya'uda. Falyatawadda, yayi alwala bainahuma, tsakanin jima'in nan guda biyu, wudu'an shar'iyyan, kaji ba alwala ta shari'a, wa huwa al-kamilu, cikakke alwala ake nufi, kamar yadda ruwayar Ibn Khuzaima da Abi Awana ta ƙara mana fayyatau, ta ƙara fayyace mana karatun dan ka gane. Yace falyatawadda wudu'ahu lis-salati. Ai wani hadisin shi yake fasara wani hadisin, jama'a dan Allah ana ganewa. Dan haka ba ma'ana ce ta ainihin lugha ba cewa kawai ya je ya wanke gabansa, a ya je ya alwala irin alwala shari'a ake nufi, shine ma'ana. An gane. Wala ma'ana annahu idza jama'a ahlahu thumma arada an yujami'aha marratan ukhra falyatawadda wudu'an shar'iyyan, alwala ta shari'a, wa huwa wudu'u salati, ita ce alwala ta sallah. Wannan hadisi sahihi ne, Imamu Muslim ma ya fitar da shi. An gane ko? Akwai malaman hadisi guda 15 da suka fitar da wannan hadisin, malam ya kawo su a nan. Masala ta gaba, fiqhun wannan hadisi ga su kamar haka. Bayani jawazu wata'i zawjatil marra marratan saniyatan min ghairi ihdasi igtisalin lil awwali. Fiqhu na farko a wannan hadisin da aka fitar, ya halatta mutum ya kwanta da matarsa marra ta biyu, kana na biyu, Ya ƙara komawa ba tare da ya ƙirƙiri wani wanka ba, ba tare da ya je ya yi wanka ba don jima'in farko, ya halatta. Kamar yadda ruwa Abu Rafi'in ta gaya mana, ya yi wanka a nan ko ya fita ya yi wanka a nan, ya halatta, ba sai ya wankan ba, kawai sai ya je ya alwala, ya halatta. Fiqhu na biyu, mashru'iyatul wudu'i, an shar'anta yin alwala bainal jima'aini, tsakanin jima'i guda biyu. Jima'in nan wannan dai matar taka ce ko ku a'a wata matar taka ce zaka ƙara komawa, ba sai ka ƙara wanka ba, kawai an halatta. Likaunihi an shaɗu, dan hadisin ya nuna mana hakan ya fi nishaɗi wajen komawa. Idan za ka koma baka yi alwala ba, ba lalle ba ne ka ji wani nishaɗi a rayuwarka kai kanka. Wannan wani sirri ne malam aka gaya maka, yayin da ka je ka wanke gaban ka kai alwala, sai ka fi jin nishaɗin dawowa jima'in ga wannan matar taka ko kuma matar taka ta bi in za ka je. Wa minha, daga cikin hadisin, fiqhun hadisin nan, bayanu, akwai bayanin annal igtisal min al janaba, kaga wankan janaba laysa ala al fawri, ba a wajabta shi da gaggawa ba, ba lalle ne ka yi shi da gaggawa ba. Kana gama jima'i ka ce an wajabta ma yin wankan janaba da gaggawa, an gane? Bal innama yudayyiqu inda, ana takura man ne, yana zama akwai takura a wajensa inda za a ce yayi da gaggawa, inda iradati salatu wa nahwiha, yayin da yake nufin zai sallah ne ko kuma wata ibadar da ba za ta yi ba sai an samu damar yin wankan, to irin nan ne ya ce mata lalle ya gaggauta yayi. Amma an baka ba, idan tsakanin jima'inka da tsakanin sallah da nisa da faɗi, ba lalle ne ba malam. Mu buƙatar da ake sanda aka ce lalle ya zama wajibi akan ka ya kaje kayi wankan nan da gaggawa, lokacin da sallah ya kuntata, lokacin sallah ya zo, ko zai kuntata ko zai kure ko zai fita. Dan Allah ana ganewa. Amma idan ba haka ba, ba matsala. Amma kuma kakka rudu da cewa wai in baka yi wankan janaba ba san mu zai kama ka, ba wani san mu da zai kama ka. Wanda yake cewa wai da ya gama wankan janaba nan da nan zai gaggauta ya ka takura wa kanka. Ga sahabbai nan suke zama, annabi ma ya zauna bai ba har asuba. Aisha take cewa ya sha zaman sa ko bai wanka ba, kawai sai dai ya alwala ko kuma ya doki garu ya ci gaba da baccin sa sai asuba ta yi, sai ne wajibin sai ya tashi ya wanka. An gane? Wani ya gaya ma ai ka rinka gaggauta wanka, in ba haka ba da an ma koma san mu zai ci ka, ba wani san mu da zai ci ka, kaji babu wani san mu da zai ci ka. Wa minha, daga wannan hadisi akwai bayani jawazi kasratul jima'i. Hadisin yana nuna mana ya halatta kai waita jima'i malam, ba haramun ba ne, ba haramun ba ne in Allah ya baka lafiya kai waita jima'i da matarka ko kai waita jima'i da matanka. Kai bal huwa mustahabbun, kai ana so ma lada zaka samu. Yawaita yin jima'i ibada ce mai zaman kanta ma, kaji. Kai da baka da aure yanzu baka da wannan ladan na ibadar. Ina fata an gane. Yawaita yin jima'i lada ne, kai an so ma, saboda me? Li'annahu sababun li kasratin nasali, domin sababi ne na yawaita yaya. Sai da jima'i yake samun yaya, yawan jima'i kuma shi zai kawo, an gane, duk matan ka su ɗau ciki. An gane, an so saboda ta nan ake samun zuriya. Wa qad raggaba an-nabiyyu, annabi ma ya zaburar da mu, ya kwadaitar da mu fi zalika, akan mu yawaita aure, mu yawaita jima'i. Domin faqad akhraja Ahmadu, Imam Ahmad ya fitar bi sanadin sahihin, da sanadi lafiyayye gangariya mai kyau, an Anas bin Malik, daga Anas dan Malikun radiyallahu anhu kale ya ce kana Rasulullah, annabi ya kasance ya amuru bil ba'ati, yana umarni da ya aure. Wanaha, annabi ya yi hani an tabattuli, a mutum ya ce ba zai aure ba ni ba, nahayan hani shadidan mai tsanani ma, tsanani ma an hana wannan, maguzanci ne. An gane, Buddhism ne, Buddhism ne. An gane, irin mutanen nan na China, ko irin Buddhism ko a China ko a India, za a gansu ba su aure gaba ɗaya. An gane, haramun ne. Mu an ce ma yawaita yin auren, inda wa yaqulu, annabi yana cewa tazawwajul wadudal waluda, kaji ko ko yawaita mace da take tsananin sanka, dan sai tana tsananin sanka za ta rinka baka ma kai jima'i. Sannan alwalu da mai yawan haihuwa, mai yawan haihuwa ma ake so, kaji ana buƙatar yawan haihuwa. Inni mukathirun ala anbiya yawm alqiyama, annabi ya ce domin ni zan fifici annabawa yawan jama'a ranar alkiyama. To in ba ku yi aure ba mala, ba ku haifi yayaye ba, an gane, an ba su tarbiyya, an ba su ainihin wato tarbiyya, an sanar da su sunnar annabi, annabi zai alfahari da yawan mu ne. To kaji duk duniya ba al'ummar, ba wani annabi da zai zo da al'umma mai yawa irin annabi. Annabi ne yake zaburar da mu, yasa ya aure mata shi ma wajen 11, kuma ya ce mu ma kowa ya je ya huɗu, kun ji, ku ne ɗaya ɗaya da biyu biyu nan, ku je ku yi huɗu mala, ya zama kana da yaya akalla 50, an gane ko, kaga kana da jikoki wajen 100, wajen 150, kuma Allah ne kaɗai ya san yawansu.
Na fata an gane, kafin ka je wa Allah sai ka je wa Allah baka sani ba a rayuwarka da wajen mutum 2000, 3000, 4000, duk wannan ka je malam zuriya ta ce ya Rasulullah, zuriya ta ce ya Rasulullah. Yanzu kwanaki da muka bincike kakan mu Salihu, malam mun kusa kai wajen 10,000 ‘'ya'yansa, saboda ya mutu ya ba ‘'ya'ya zarata guda 14. To 14 nan kowanne in ka rinka ɗagawa sai ka ga irin zuriyar da zai haifar suna da yawa. To shine mana to ballan yanzu mutumin da ya ba 'ya'ya wajen 40, a ce yana da 'ya'ya wajen 40 malam, Allah ya musu albarka da lafiya sai ta zuriya malam. Ai za yi malam zaki aje a ƙara aure kaji. Zaki aje na ga ka dan damu malam, ka yi shiru. Kaka tsoron komai ka je ka yi malam, kaka tsoron komai ka je ka je. A'a ai ka ƙyale shi malam, shi ma yana nan yana da niyya, Allah zai makuma, Allah zai mar, Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu. Malam ya ce Imam Tirmidhi ya ce wa fil babi an Umara, a wannan babi wannan hadisi kenan na cewa ya halatta mutum ya kwanta da matarsa, an gane mustahabi ne, an so gare shi ya koma, kafin ya koma ya alwala, an gane tsakanin jama'in nan guda biyu yayi alwala. An rawaito irin wannan hadisi daga Sayyidina Umar gashi, qala Rasulullah ana Umar bin al-Khattab, daga Umar dan Khattab ya ce idza jama'a ahadukum ahla, idan ɗayanku ya kwanta da iyalinsa, fa arada an yahuda, yayi niyyar zai koma, falyaghsil farja, ya wanke gabansa. Amma isnadin yana da rauni saboda akwai Laisu bin Abi Sulaimi, shi kuma matarukun ne. Saboda haka wancan hadisi dai sai dai mu ce wancan hadisi wannan ma'anarsa ce ta inganta, amma a isnadin yana da rauni malam. Imam Tirmidhi ya ce hadisi Abi Sa'idin, hadisin Abi Sa'id al-Khudri ɗin nan hasanun sahihun, huwa kama qala, domin Imam Muslim ma ya fitar da shi. In ji malam ya ce hadisin haka yake, hadisi ne sahihi malam. Imam Muslim ma ya fitar da shi a cikin sahihinsa. Wa huwa qawlu Umar bin al-Khattab, wannan shine ra'ayi, shine fahimtar Umar dan Khattab. Wa qala bihi ghayru wahidin min ahli al-ilmi, mafi yawan malaman ilimi ma sun tafi akai. Qalu, ga abin da suka ce, idza jama'a ar-rajulu imra'ata, idan mutum ya kwanta da matarsa, summa arada an yauda, sannan yayi niyyar komawa, falyatawadda, yayi alwala qabala an yauda, kafin ainihin ya koma. Duk malamai mafi yawa malam sun tafi akan wannan hadisi. Babu ma ja'a, mu dora ko da shawarar lokaci ko? Babu ma ja'a idza uqimatis salatu, babun da ya zo idan an tsaye da sallah, wa wajada ahadukum al-khala'a, sai ɗayan ku kuma yaji bayi, yaji gayaɗi ya motsa masa, yaji bawali ya motsa masa. Malam dai yana ƙarƙashin kalmar al-khala'a. An tada sallah, an yi iqama ma, sai yaji bawali ya matsa mar, sai yaji gayaɗi ya matsa mar, fal yabda bil khala'i, ya haƙura da sallan nan, ya tafi ya je ya gama da tsugunnan nan, bawalin nan, gayaɗin nan, ya je ya zazzage shi, in ya dawo sai ya ɗora ya bi, in ma bai samu ba ba matsala. A nan wajen kuma shiga cikin jam'i yana da uzuri, ba wajibi ne a kansa ba. حدثنا هناد بن السري قال حدثنا أبو معاوية عن هشام بن عروة عن أبيه عن عبد الله بن الأرقم، daga Abdullahi dan Arqam, sahabin annabi ne, an gane, yana da cikin almuqilli na fil hadisi, domin wannan hadisin sa shi kadai ne hadisin sa da ya rawaito a cikin dukkan ainihin usul ɗin nan, Imam Tirmidhi, Imam Abu Dawud, Nasa'i, Ibn Majah, wannan hadisin sa ɗaya muka samu, ba shi da hadisai da yawa. An gane, Abdullahi bin al-Arqam sahabin annabi ne, shi yake ba mu labarin nan. Kala ya ce uqimatus salatu, an tsaida sallah, an yi fa iqama, kawai jira ake liman ya ce Allahu akbar, shine uqimatus salatu. Fa akhadha bi yadi rajulin, shi fa Abdullahi dan Arqam ɗin nan sahabin annabin shine limamin ma, kawai sai ya kama hannun wani mutum, an fata da iqama, sai ya kama hannun wani mutum, fa qaddama, sai ya gabatar da shi ya ce jasa sallah. Wa kana imama qaumihi, shi wa kenan? Abdullahi bin al-Arqami. Wa kana imama qaumihi, baka ga imama amma fataha ba? Eh, to ai labari ne na kana, an gane? Eh, ina sunan kana din? Sai ka ce wa kana Abdullahi, Abdullahi din shi aka ɗauke ana, wa kana Abdullahi bin al-Arqami imama qaumihi. Daman duk inda aka samu kana ana samun ismu kana da ainihin mai khabar kana, mubtada da labari shine kana take shiga. In ta shiga sai ta yi na farko rufa'a, sai ta yi wa labarin nasaba. Wa kana Abdullahi bin al-Arqami imama qaumihi, ba ga ta mafata ba? To shine a nan ai wa kana imama qaumihi.
Abdullahi bin Arqam shine limamin mutanensa a kabilarsa gaba ɗaya, shine liman. To kuma an zo ba ta da sallah, an gane, sai kuma ya ji tsugunnan, ya ji tsugunno ya kama shi, sai ya kama wani mutum ya ce bismillah, ja su sallah. Wa qala, a take nan kafin ya tafi za su ce a lafiya kuma wane yau ya gabatar da wane, ya gabatar da wani bai sallar ba, a shiga zarge-zarge ko da tunane-tunane ko. To ya halatta ga mutane za su zarge ka, nan da nan kai marmaza ka kare kanka, haka ake so. Maza maza sai ya ce wa qala, sai ya ce sami'tu Rasulullah, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kula yana cewa idza uqimatis salatu, idan aka tsaida sallah, wa wajada ahadukum al-khala'a, ɗayan ku yaji bayi, ɗayan ku yaji tsugunno, ɗayan ku tsugunno ya kama shi, bawali ko gayadi a nan shi ake nufi, fal yabda bil khala'i, ya fara da tsugunnan nan. Ni ma shi ya fara, kaga shikenan ya ga musu abin da yasa yanzu ba zai ja su sallah ba, ko ba haka ba ne? Na ji Annabi ya ce idan bayi ya kama ɗayan ku gai kuma an tsaye da sallah, ya haƙura da sallar, ya tafi ya je zazzage tsugunnan nan, gaye ɗin nan ko bawalin nan, sai ba sai ya ga musu ga abin da ya kama ni ba. An gane, sun fahimta, shikenan ya danna ya tafi kuwa. Ina fata an gane. To kai ma yanzu abin da ya tabbata gare ka kenan shine sunna, ko ma wajibi in ji wasu malaman malam, kamar yadda malam ya tattauna mana kan wannan hadisin. An gane, kar ka yadda, don wasu malaman sun ce ma kar ka yadda ka shiga sallar nan babu ita, wasu sun ce ba sallah, wasu ne suka ce to zai iya da sallah in baka ainihin matsa matse, in baka iya ainihin wato tsayi da rukuni baka da sallah. In ko kana iya tsayi da rukunan sallah, sunnoni ne ba su samu ba, an gane, kayi ruku ya gaji kamar zai fito ga ɗin nan ko bola na ga zumbur zai miƙe ko ba sallah. Amma ya samu damar nutsuwa ya ruku'un nan cikakke, duk da yana matse shi din ba matsala, in ji wasu malaman, kamar da malam zai tattauna mana. An Hisham bin Urwata an abihi, daga babansa. Wane ne baban nasa din? Urwata bin Zubair ake nufi. An Abdullahi bin al-Arqami uqimatu salatu, ay anna Abdullah, a ruwayar Imam an-Nasa'i, Imam an-Nasa'i ya ce Abdullahi dan Arqam kana ya ummu ashabahu, shi yake limantar jama'arsa, shi yake limantar abokansa. Wa fi ruwayat Abi Dawuda, a ruwaya Abi Dawuda cewa i annahu haraja hajjan, ya fita aikin haji ne ma, aw mu'tamiran, ko ya fita umra ne, wa ma'ahun nasu, tare da shi da mutane, wa huwa ya ummuhum, shi yake limanta su tunda shi fi su ilimi. Ana gane karatun da kyau. A wata ruwaya ta Imam al-Baihaqi a cikin Marifa, annahu kharaja ila Makkata. To kaji dai sababin abin ya faru ne a aikin Makka, ya tafi Makka ne suhbata qaumin, tare da shi da mutanansa, fa kana ya ummuhum, shi yake limanta su. Fa akhadha, sai Abdullahi ya danki biye da rajulin, wani mutum, fa qaddamahu, ya gabatar da shi, li ummal qauma, dan yawa mutanen su limanci. Wa kana Abdullahi bin al-Arqami imama qaumihi, shine limamin mutanen su. Wa qala, sai ya faɗa musu sababin tafiyarsa. Sai ya ce sami'tu Rasulallah, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kule yana cewa idza uqimatis salatu, idan aka tsaida da sallah, wa wajada ahadukumul khala'a, ɗayan ku ya samu buƙatuwa zuwa shiga ban daki, fal ya ba da bil khala'i, ya fara da shiga ban ɗakin. Wannan hadisi malam ya ce sahihi ne, hadisi ne sahihi gangariya. An samu mutum 10 da suka fitar da wannan hadisi, duk malamin a nan ya kawo su. Ga kaɗan daga fikin wannan hadisi. Malam ya ce bayani taqdim al-khala'i ala salati, hadisin yana mana bayani ana gabatar da tsugunno ne, gaidi ko boli in ya dame ka kafin sallah, a nan wajen ya halatta kaje ka gabatar da shi. Fiqhu na biyu, hadisin yana nuna mana kaga bawali kaga gaidi uzuri ne da suke sariyar da wajibcin sallar jam'i a kanka. An tada sallah amma ga kana jin boli, shikenan wannan uzuri ne, ka tafi ka je kai bawlinka, ka tafi ka je kai gaya ɗinka, shine wannan uzuri ne malam, daga cikin azaru da suke ainihin sariyar da wajibcin sallar jami'i. Fiqhu na uku, annahu la yajuzu li ahadin, bai halatta ga wani mutum ba, an yusalliya, ya je ya salla, wa bihi hajatun, yana da bukatuwa zuwa bawli ko gaidi, bai halatta ba, ka tafi ka je kai gaya ɗin nan malam ko bawlin nan. Fiqhu na huɗu, annahu yutlabu, lalle an so, min almusalli, daga mai sallah, al-iqbalu ala salatihi, ya fuskanci sallah, haka ake so ya zamo sallar ka gaba ɗaya hankalinka ya tafi akan ta. Wannan haka ake buƙata. Ana nema, ana buƙatar ya nisantu daga an kulle ma ya shagala, an ya shagalu, daga dukkan abin da zai shagaltar da zuciyarsa gabarin sallah. In kana jin bawali, Kana jin gayaɗi ya matse mararka, ya matse duburarka, malam, ba za ka samu nutsuwa a sallarka ba, hankalinka duk ina kansa. To duk wani abu da zai ma da nan akai kiyasi ba kai ba sai ma bawali ba, ba sai gayaɗi ba, duk abin da zai shigar da kai gabarin sallarka karkade shi tukun, watsar da shi gefe guda, sannan ka shiga sallar. Fala yadkhulu fiha, kada ya shiga cikin sallah, wa huwa yajidu shay'an, yana jin wani abu da zai hana shi khushu'i a sallah. To gayaɗi ko bawali in kana ji yana hana khushu'i, sai yasa aka hana. Fiqhu na biyar, annahu yanbaghi liman fa'ala shay'an, ya kamata ga wanda ya aikata wani abu, bakon abu wanda mutane za su iya zargin sa kan wannan abin, to ya bayyana wa mutane dalilin sa na yin wannan abin, dalili na shari'a wanda ya ɗaukar zai je ya aikata wannan abin. A ga kawai an zo za a tada sallah, a sahun gaba kai ne limamin, kawai ka ce jama'a ku ci gaba da sallah, kai gaba. Sai an ta tunani akai kala kala, baka fayyace wa jama'a ba, ko ba haka ba ne, me ya faru? Amma sai ka faɗi wani dalili na shari'a da shi kenan wannan bakuntar da wannan damuwar ka yaye shi daga al'umma, sai kai gaba. Wa minha, daga fikihun hadisin nan ana nuna mana cewa faɗin annabi da ya ce idza wajada ahadukumul khala'a ma yadullu ala hurub. Hadisin yana koya ma ya ku musulmai, ya ku mu'minai, a rinka gudu. Larabawa suna gudun fitar faɗin alfasha, ba a son faɗin alfasha. Mu ma musulmai haka ana tsawatar da mu akan mu kiyayi faɗin kalmomi munana daga bakinmu, mu nisanci faɗin batsa gaba da yanta ma daga bakinmu. Domin me? Li'anna limawdu'il gha'idi. Kaga a larabci ba ma kana ji a musulunci ba, larabawa ma suna da wannan al'adar. Inda ake yin tsugunne kawai gayadi yana da sunaye kamar haka. Sukan ce ma alkhala'u da larabci, sukan ce ma almazhabu, mun karanta shi a hadisi ko abu adal mazhaba ko hadisin Abu Dauda. Sukan ce almakharaju, sukan ce ma alkanifu, sukan ce ma alhushu, sukan ce ma almirhadu. Kai wa kullu zalika kinayatun, duk wannan kinaya ne, ba shine asalin sunansa ba, ba shine asalin sunan ba. Amma balarabe da ya rinka faɗar abun ƙoro ƙoro, sai sa yanzu gwanda ka ce za ni bayi, za ni banɗaki. An gane? Ƙananan yaran ma rinka ladabtar da su irin wannan, za ni kashi, doke bakinsa ce kakka ƙara, ka ce za ni gayadi kawai, za ni banɗaki. Duk mutumin da ya tafi banɗaki ya san ɗayan biyu ne, ko ba haka ba ne? Ko dai gayadi ko bawali, amma ba ya saba ba. Kai ina za ka? Za ni fitsari, za ni kashi. A doke bakinsa a rinka hanawa. Da Allah ana ganewa, duk waɗannan ba su ne asalin abin ba. Firaran, saboda gudu daga bayyanawar ba a so a ringa tsarkake baki ga irin wannan. Ya ce wannan Alhafiz Ibn Abdul ya faɗi wannan mas'ala. Imam Tirmidhi ya ce wa fil babu, a wannan babi, ana Aisha ta, an karɓo a irin wannan hadisi, irin wannan lafazi daga Sayyida Aisha, wa Abi Hurairata, da Abi Huraira, wa Saubana, da Saubana, wa Abi Umamata, da Abi Umama. Sabbai ne ga sunan guda huɗu, duk sun rawaito wannan hadisin. Nan malamin duk sai da ya jero mana su, kowanne ya kawo mana hadisan su. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu Abdullahi bin al-Arqami, hadisin Abdullahi dan Arqam, hadisun hasanun sahihun, hadisi ne ka daina tantama, gangariya ne, sahihi ne malam. Haka rawa Malik bin Anas, haka Malik dan Anas ya rawaito shi, wa Yahya ibn Sa'id al-Qattan, da Yahya ibn Sa'id al-Qattan, manyan manyan malaman hadisi ne, wa ghairu wahidin, kai ba ma mutum ɗaya ba, mutane da yawa, min al-huffazi, mahaddata hadisi, malaman hadisi, duk haka suka rawaito shi, an Hisham bin Urwata an abihi an Abdullahi bin al-Arqam. Ka san dalilin da yasa Imam Tirmidhi ya ji hankalinka da wannan ruwayar? Akwai wasu da suka ce wai tsakanin Hisham bin Urwata ɗin nan an Abdullahi, ko an gane, an abihi, suna soka wani mutum, sai su ce an rajulin, sannan sai su ce an Abdullahi. Akwai wani mutum rajulin majahuli, ba sa ambatan sunansa. To in ka ce an rajulin kuma, hadisin ya tashi daga aiki ma. An gane? To shine a nan ya ce shine hikimar da Imam Tirmidhi yake kawo ma an samu huffazu a nan. Babban malami Muhammadu Isubi da ya kawo huffazu, mahaddata hadisi mutum 12, duk sun rawaito hadisin nan, babu wanda ya ce an rajulin an Abdullahi. Ya ce to waɗancan da suka rawaito an rajulin an Abdullahi ɗin nan tsirari ne, ba su kai waɗannan huffazin ba, share magana su kawai, ture ta. Waɗannan su ne hujja. Shi ne abin da Imamu Tirmidhi yake so ya ja hankalin ma'ana da ya ce an rawaito shi an gairu wahidin min al-huffazi an Hisham bin Urwata an abihi an Abdullahi bin al-Arqam. Baka ji an ce an rajulin ba, An Abdullahi bin Arqam, soka wannan mutumin, wasu sun soka, amma wannan ruwayarsa duka ƙyale su, ai huffazin nan sirrin jaye waɗancan. An gane da kyau, an gane cewa an samu mahaddata masu yawa, an gane waɗancan ba su kai su ƙwaƙwalwa ba, an gane, rabu da su, share su. Wa huwa qawlu ghayr wahidin, ya gama ma da isnadi, ga fiqhun kuma sai ya ce wannan shine faɗin mutane da yawa min ashabin nabiyyi, suna kan wannan fahimta daga sabon annabi, wa tabi'ina da tabi'ai, wa bihi yaqulu Ahmad. In ka gangaro tabi'ai kuma, Imam Ahmad yana kan wannan fahimta, wa Ishaqu da Ishaqu bin Rahawayhi. Qala, sun ce la yaqumu ila salati, ba yadda ya tashi tafi sallah ba, wa huwa yajidu shay'an, alhali yana jin wani abu min al-gayidin, na gayidi, wal bawlin, da bawli, bai halatta ba, bai halatta, bai tafi je gayidin sa. Wa qala, sun ce in dakhala fi salati, in ya yarda ya shiga cikin sallan nan, fa waje da shay'an min zalika, ina cikin sallan ma sai ya ji gayidin, bayan ya shiga sallan ne ya ji gayidin ko ya ji bawalin, fala yansarifu, kada ya ce zai fita daga sallan nan, amma da sharadi, malam ya shagalahu, matuƙar bawalin ko gayidin bai shagaltar da shi ga barin ɗauke hankalinsa daga sallar ba. In har zai ɗauke hankalinsa daga sallar, zai iya fita. Ya shiga sallah ne, ana cikin sallah sai ya ji bawali, sai ya ji gayidi, in har bawalin nan bai takura man ba, shine kamar yadda malaman fiqh suka ƙara bayani, yana iya bashi dama ya cika ruku'u, ya cika sujjada, ai duk arkani zai iya yi, ba kada ya fita. In ko ya ji babu dama, ya fice. Wa qala ba'd ahli ilmi, wasu daga ma'abota ilimi suka ce la ba sa, babu laifi an yusalliya, ya sallarsa, wa bihi gayidin, yana matsa da gayidi, au baulin ko bawali, amma shi ma gaji sun ce malam ya shagalu ko zalika, mu da man ai shagalin muke buƙata, malam ya shagaluhu zalika, mutukar bawalin nan ko gayidin nan bai shagaltar da shi ba, ani salati, ga samun nutsuwa a cikin sallah, samun gabatar da hushu'i a cikin sallah, shikenan. Amma mutukar kasan in har ka shiga ba za ka iya ba, za su shagaltar da kai, haramun ne kuma sallan nan ba ta ba ma, in ji wasu malaman. Ina fata an gane. Ya ka tafi ka je ka fara tsarkake kanka. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta mana, ya yafe mana. Ga littafin nan, jiya na shiga kasuwa an samu, waɗansu sun ban kuɗin su maran nan, na je aka ce babu, Abu Mus'ab, to kai na tawo da shi. Gashi nan, Mu'jamu Masadir al-Af'al al-Thulathiyya fi al-Lugha al-Arabiyya. Jiya ina shiga sai na ga an kawo shi da yawa. Shine wanda na gaya muku kamar dictionary zai zama maka. Ɗalibin ilimi yana da kyau a ce littafin nan yana da shi, saboda duk inda fi'ili sulasi ne ban da ruba'i, kuma daman sun fi yawa, an gane, ka tashi neman kalmar nan ka neme ta karasa, tafi littafin nan, sai ka tafi babun kawai. Kana tafiya, da me ya fara? Gashi nan a nan da na buɗo ya fara da kamar misali sha, sai ka ce shaniba, shaniba, an gane, ai kana jamilu sagari, gaje gashi ya fassara ma, shine mai wushiriya, shaniba kenan, mai wushiriya, mai kyan wushiriya, safiyal asnani, wanda haƙoransa suke garau fes da su. Kuma sannan sai ya gaya ma alluzumu wa ta'addi, shin fi'ilin lazimi ne ko muta'addi ne? Duk malam zai koya muku mai nahu. Sai ya ce ma lazimin, fi'ilin lazimi ne, baya ta'addanci. Sai ya kawo ma mudari'insa, sai ya ce, sai ka ce ya shanabu, shaniba. Yanzu ba shine fi'ili madi ba? Ina fi'ili mudari'insa? Sai ya ce ma ya shanabu. Ina masdarinsa? Shanaban. Yana da masdari guda biyu, ko shanaban ko shanabatan. Za ka karu sosai kuwa malam, yana da kyau. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Yana da kyau duk ɗalibin ilimi a ce yana da shi. Da kawo wuka wata kalma kana karatu ka neme ta karasa, sai ka tafi da me ta fara, kawai ka tafi harafin a nan, za ka ganta Allah da kuma karatunka na nahu zai taimake ka ƙwarai da gaske, domin dole za a koya muku masdari, za ku zo ku koyi masdari, za ku zo ku koyi shi kansa fi'ilin. In an zo a qasamul fi'ili, yanqasimu ila lazimin wa muta'addin, to ɗin nan zai kawo ma da Allah ana ganewa. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu.
Ya fita Saboda zai zagaya, ya fita ya je ya yi bukatarsa, misali gida ya je, sai ya dawo masallaci ko ya sallarsa a gida?
A in ya dawo ya tara an gama, ba sai sallarsa gida ban ya tara an gama. Amma in ba a gama ba ma, ko ya dawo masallacin ya fi falala, ya falada fiye da ya sallarsa gida. Ya tafi, kuna gane batar, ya je gida ya yi walinsa, sai ce bari ya gama ya sallarsa gida, saboda mamaki an gama sallah. In ba a gama ba, kaga ya kamata ya dawo. Kai ko an gama ya dawo sai ya fi samun lada, saboda annabi ya ce tattakin nan da za ka yi, ai kai kana cikin falala fa, tunda ba wai ganganci kai ba. To dawowa kama wata falala ce, ka zo kai sallar ka kai kadai, ladan jim'i Allah zai baka.
Kai kaɗai in kai, saboda ai baka ji an ce a azaru ba, yana daga cikin uzurin da sallar jam'in ta sarai a kanka. To in za ka zo kai sallar ka kai kaɗai, ladan jam'i gangariya Allah zai baka, ba matsala. In kuma kai a gidan ba matsala. Allah ka gafarta mana. Na ji alarma za ka yi magana ko?
Na ce bikan.
Bikam 1000 ne, 1000 ne. Eh, Allah ka datar da mu, Allah ka jibinci lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma inna nas'aluka fi'l alkhairati wa tarkal munkarati wa hubbal masakin wa anta ghafira lana wa tarhamana wa tatuba alaina. Wa idza aradta bi ibadika fitnatan faqbidna ilayka ghayra mafatunina, fatawaffana ilayka ghayra mafatunina, fatawaffana ilayka ghayra mafatunina. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Ina Malam Umar? Bai zo ba Malam? Malam Umar yau bai zo ba?